Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babban malamin addinin Musulunci kuma babban shehi a ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Muhammad Bakari, ya fito ya tona asirin malaman, ya tona asiri ta hanyar bayyana ainihin malaman da babban malamin Izala Sheikh Jafar Mahmud Adam yake zuwa yana ɗaukar karatun ilimin hadisi a wajensu tare da Alƙur'ani mai girma, wanda duk da haka wanda malamin ya fito ya bayyana cewa duk da haka, duk da cewa Sheikh Jafar malamin Malam Triumph ne, amma da haka Malam Triumph ya fito yake aibata malaman ɗariƙa, don da ainihin malaminsa a wajen malaman ɗariƙa ya karatu. Sannan kuma shehin malamin ya fito ya yaba wa Sheikh Abdulwahab Abdallah, babban malamin Izala, sakamakon yadda shi ma ya je ya yi karatu a gaban malaman ɗariƙa, inda aka bayyana malaman da shi ma ya karatu a wajensu, amma kuma duk da haka kullum yana girmama su, yana alfahari, yana bayyana cewa shi fa a wajen malam wane malamin ɗariƙa ya yi karatu. Duk ku kasance da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don jin yadda shehin malamin ya bankaɗo wa'annan abubuwan. A yi sauraro da kallo lafiya.
Kamar yadda na faɗa, Malam Junaidu ba ya faɗa, ya ce ai mu mutane ne mu masu adalci, masu hankali. Shi wannan ɗan bana bakwai sabon kamu mai neman ɗaukaka da neman masaniya, in ka duba Malam Jafar da yake cewa ya san hadisi, ai malaminsa shine Malam Nuhu Sani mai naggabi nan layin gidan babar ɗan Kabo, ai ana yake zuwa karatun hadisi. Kuma kullum ya yi wazifa abin da Malam Nuhu. To ya aka yi karɓi hadisi ko mushriki dan bid'a, shi kuma zama cikakken malamin sunna? Na ɗauka ilimi haske ne ka karɓa, to ya ka karɓa hasken kai ka zama malamin ya koma duhu, kai da ka karɓa kuma kai ne da hasken yanzu. Kuma da kuna koyi. To ilimin fiqhun Malam Jafar ya yi shi a gun Malam Sahabi Arzai da Malam Isa Ibrahim Arzai, duk sufaye. Ta ina ne za mu ba ku ilimi ku zage mu? Wanda rashin kunya da tsiya da wasu ƙasa ita ce titi. Saboda haka to amma abin da ya sa muka yi maka irin wannan raddi, saboda kai ma matashi ne irin, amma ba za mu rufe idonmu mu kuma rufe bakinmu ba tare da nuna wasu 'yan izala adalci. Ayan gani yanzu ka ɗauki Malam Abdulwahab, kullum a gabanmu 12 rana zai ce ni almajirin gidan Kabara ne, 12 rana zai ce ni almajirin gidan mai hula ne, kuma ni almajirin gidan Malam Shamsu Kabara ne. To za ka je na alfahari da su, ba zakin sai ke da irin na wannan abokin namu. Kuma ina iya tuna wani abin kirki, Malam Gali na Malam Shamsu Kabara, ayan gane, ba shi da lafiya, Malam Abdulwahab ya ɗauke shi ya kai shi Premier Hospital, ya ce a jinyarsa malami na ne, ɗan malami na ne. Kuma idan Jafar yana Madina ko yana can, sai ya aiko Malam Nuhu da littafai waɗanda ba a samun sa nan, sai ya ce shekina wasilatana ila rabbina. Idan kana son ka tabbatar da wannan, ka tambayi su Malam Ahmad Shu'aibu. To ya za a yi kai? Ai ɗariƙa ba yadda ka iya da ita, ta zama tsayan maƙogwaro. In ka haifi kana da mutunci, an ka gani sai ka kauce. Yanzu me za mu ce da Bashir Ali? Yana zagin mu saboda ya haihu nan tsakiyar garin Kano ne, yana da iyaye. In gaji mutum yana zagin ɗariƙa, to ko dai ba shi da uba, ko ba shi da uwa, ko malamin islamiyya, ko malamin allo, ko kuma da uwa da uban amma akwai tsinuwa, ɗan ƙananan mutane ne, ko da ka bai san girma ba, ko da ka sai ya zage ya faɗa abin da ya ga dama. To wa'innan ai ba duka za mu yi kuɗin goro ba. In kuma a haka ne, kamar da na fara faɗa, Halifa Isa Karabi shi ya zauna da Zarban. Shi Zarban ɗin ba shi da hankali ne, bai san Halifan Tijjaniya ne ya zauna da shi. Kuma sannan kai yanzu ai Ba ƙauyar izala kake, ba 'yan birni. Kwanan nan a Saudiya suka aika wa sai Shehi Mahi Halifa, yace suka ce suna neman sa dawo da zumunci irin na babansa, saboda wahabiyya ne yanzu ta tuntsira, sun daina ba da kuɗin da'awa. Ai an gane, kaga malami yana kiba yana nuna kamar sabuwar budurwa, babu kanti, babu shago, babu ofis, sai kuɗin da'awa. Ai an gane, to ba kuɗin da'awa daga Saudi America yanzu. Kwangila ta ƙare, za ka kama sana'a ka kama. Saboda haka mu ana a tijjaniyance duk wanda ya mutunta mu san mutunci, duk wanda ya mutunta mu san mutunci. Kuma kana ina gausi ya je ya kafa muku rabi'a, eh, Rabi'atul Alamin Islami a can Saudiya, kuma kuka bashi jagorancinta, kuma suke hulɗa da shi. Amma duk su Saudiya ba su gane ba, sai kai ne mai irin gilas na no respect ka saka, kai ne kake gano wai Shehu Ibrahim ya gaza, wai shine ma yake cewa ce Allah ina za sa da khairul khalqi mahalla yawman. Ai Shehu akan sunna yake tafiya. Allah ya ji kamalan falisan almajiri, wata yana gaya mana, ya ce ai Shehu ya je Makka hajji, sai aka je sayan littafai, sai littafi a gun mai shago, ubangidan sai ya biya, sai ya tare shi gefe. Sai shi ko mai littafi ubangida sai ya fita wani uzuri, sai ya mai da yaransa akan shago. Shehu sai ya ci gaba da lallekawa yana gano littafai. To da ya gama ganowa sai sake tarawa, sai ya ce waɗannan kuma nawa? Sai yaron shago ya gaya masa, sai Shehu ya biya. Zai haɗe ya kwashe, sai yaron shago ya ce wancan na farko ai baka biya ba. In kai ne me zaka ce? An biya. Sai ce su kuma nawa ne? Sai yaron shago ya gaya wa Shehu, sai sake ƙirgar kuɗi, sai ya ƙara bashi. Kafin Shehu ya kwashe, sai ubangida na nasa ya dawo. Sai yaro sai shi to ga wannan na farko da ya siya, ga na biyu. Ya ce ai wancan ya biya, ni ya biya kafin na fita. Ya ce malam aka masa bayani. Sai ya ce a'a, ai a aikin hajji Allah ya ce wala jidala. Na faɗa ya faɗa na saba wa Qur'ani. Ai ba a jidali a aikin hajji. To kaga yadda suke bin Qur'ani da sunna duk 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 duk. Amma kai yanzu baka tafasa ba. Ko da ke yayi tafasa ne irin ta tafasar dan wake, ta ɓata tukunyar kuma ta ɓata wannan. To saboda haka alayi halin muna kiran ku kada a ɗaga kafa, kada a saurara, ku ci gaba da zuwa. Kuma muna kira ga jami'an tsaro da su adalci. Shugabanni sun ba Malam Nura Arze shawara, ka daina tsallaka iyaka, mu shugabannin shugaba a ko ina yana nan. Ko? Saboda haka kada ya zama ta cewa muna walakanta shugabannin wasu, domin Ƙur'ani ya hana mu zagi allolin kafirai dan kar su zagi original Allah. Ai an gane. To saboda haka sai aka ba da shawara, Malam Nura Arze da yake mai biyayya ne, sai ya karɓi shawara, sai ya ce ya janye zance. Amma su kuma sai suka mai da shi wai abin dariya wa kamar an ji tsoro. Kuma sannan jami'an tsaro suka ce ya zo cikin jama'a sai ya ba da haƙuri dan a zauna lafiya. Malam Nura Arze ya sake karɓa, amma sai muka gansa a Facebook suna cewa wai da wa kai sulhu? Ai da mu za ka yi sulhu ba da gwamnati ba. Ya za ka yi sulhu? Mu ba ruwan ka ji tsoro a baka ruwan faɗa ce kurkure da na gyambo. Kuma za mu kira ɗaya mu shawara da shi, to shi har ya zo magana sake nufin mana janyewa. Ba don kuma ba, saboda mun san yana da alaƙa da matar DSS na ƙasa. To ko saboda haka ne ya san Malam Nura shi ne janye banda ku? To ya kamata ku yi adalci. Ku shugabannin zaman lafiya ne, ku ne masu cewa a zauna lafiya. Ba abin da ya fi zaman lafiya irin adalci, a sanya mu daidai a gaban doka. Ai an gane. To in ba da haka ba, akwai zargi a cikin DSS ɗin nan akwai wanda suke wa izala aiki. Domin DSS na Bauchi mun ga abin da suka Abul Fatahi. Ai an gane. To wayannan suna wa izala aiki, kuma rashin adalci ne kuma zalunci ne mabayyani. Mun ga yadda suka lallaba wannan yaron hoto babba suka sake shi. To duk waɗannan muna saka muku da bayani, gaskiya ba ma jin daɗi kuma ba mu ɗauki wannan a babin adalci ba. Ai an gane, ya kamata ku daidaita mu daidai wa daida a bisa adalci. Amma wannan karatun ba ma gane shi, ba ma fahimtarsa, akwai karkata. Kuma za mu iya tafsirin wannan Karkata saboda irin hujjar wal barahin da suke a hannun. Ya kamata in kana aikin gwamnati, an ɗauke ka ma'aikacin gwamnati, to kai adalci, ka sa 'yan ƙasa daidai wa daida ba tare da ka karkata ba.
Sheikh Muhammad Bakari kenan, babban malamin addinin Musulunci kuma babban malamin ɗariƙar Tijjaniya, a yayin da ya bankaɗo ainihin malaman da suka yi, malaman da Sheikh Jafar ya yi karatu a wajensu, duk karatun hadisi da a karatun Alƙur'ani mai girma duk da Sheikh Jafar ya yi gaba ɗaya a wajen malaman ɗariƙa ya yi karatu. Kuma kamar yacca aka ji shehin malamin ya faɗa, ya yaba wa Sheikh Abdulwahab Abdallah, wanda shi ma abokin Malam Jafar ne, amma kuma Sheikh Abdulwahab Abdallah kullum yana faɗi cewa a wajen malaman ɗariƙa ya karatu, hasali ma yana yaba musu kamar yacca muka ji shehin malami ya faɗa. Ba saɓanin Malam Triumph da kullum burinsa ya fito ya zagi malaman ɗariƙa, ya aibata su, ya ce ba sa koyar da hadisi, ba sa koyar da Alƙur'ani, sai shirman da suke koyarwa na ɗariƙa. Kuma ashe gashi malaman shi Malam Triumph ɗin da babu malamin Izala a yanzu da Malam Triumph yake gadara shi da shi gaman Sheikh Jafar. Asali Sheikh Jafar ɗin gashi a wajen malaman ɗariƙa ya karatu, amma Malam Triumph ya fito ya ce malaman ɗariƙa ba sa koyar da ɗalibansu ilimin hadisi. To kaga wannan me Malam Triumph yake nufi kenan? Anya Malam Triumph, maganganun da kake yi babu hassada a ciki? Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.